أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر، وليال عشر، والشفع والوتر، والليل إذا يسر. صدق الله العظيم. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم القائل: الصوم لي وأنا أجزي به. القائل: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وعلى آله وأصحابه وأصهاره وأنصاره وأشيائه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Jama'ar musulmi masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya gama fuskokinmu a wannan lokaci, a lokacin da ake wannan ibada na Ramadana, Ramadana da ta kunso alkhairi, Ramadana wata mai albarka, watan da Allah yake rabon rahama, Allah yake rabon gafara, Allah yake ‘yanta wuyayiyan bayi masu yawa waɗanda da sun cancanci zuwa wuta, amma saboda falalan wannan wata sai Allah ya kai su aljanna. Allah ka sanya muna cikinsu. Hakika jama'ar musulmi, wannan wata ya zo mana cikin wani irin hali wanda Allah yake jarraban mu da shi a kai na ya ga ibadar da ya ce mu yi, shin da gaske mun yadda za mu yi? Da gaske ne mun amsa mu bayinsa ne? Shin ko ana ganin mu ko ba a ganin mu za mu yi? Yau Ramadana ta koyar da wani sabon darasi. A wa Ramadana da ta gabata, shekaru da yawa, masu shekaru ƙanana irin mu wanda bai wuce 30, 40, 50 ba, bai taɓa ganin an ce Ramadana ta zo kuma an ce a kulle masallatai, musamman har masallacin Harami, a ce an rufe, ba a tarawihi, jama'a da yawa ba zuwa umra, ba a yin abubuwa na ibadu da aka saba waɗanda aka yi gani a Ramadana. Sai bana gashi Allah ya kawo, saboda wannan musiba ta zo ta tsai da abubuwa da yawa. Kaman ashe an tura mutane ne, abinda kuka daɗe kuna koya cikin mutane, cikin jama'a ɗin nan, to yau fa duk da musiba ta zo, kai kaɗanka a gidanka da iyalanka, ku kaɗaita, ku keɓanta, ku yi ta ibada har Allah ya yaye mana wannan damuwa. Kuma Ramadanan nan darajarta da martabarta na nan. Jama'a, mun shigo waɗansu kwanaki na ƙarshen Ramadana wanda suka fi tsada. Ramadanan ta fi daraja, Ramadanan ta fi ba da abubuwa waɗanda suke na garaɓasa a ƙarshe. Waɗannan kwanaki da muka shigo su, waɗanda yanzu saura ba sa da yawa, an shiga cikin goman ƙarshe. A ciki ake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da darussa na koyarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum dama mai ibada ne. Tahajjudi da ake magana ɗin nan kullum yake yi, ba sai a watan Ramadana kawai ba. Don Allah ya yi masa umarnin: wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ɗora masa cewa kullum dare sai ya tashi ya yi ibada, ya yi tahajjudi, ya yi nasa ƙoƙari wurin ganin ƙari akan farillan da yake. Lokacin da mu kowa a wurinmu in ya yi ana so, in bai yi ba babu komai. Amma Annabi Allah ya ce masa ya ƙara masa kullum dare ya yi tahajjudi, ma'ana ya tashi ya yi nafilfili. Kuma an ruwaito Annabi ya ɗabbaka wannan aiki.
Matarsa Aisha radiyallahu anha, aka samu hadisi wurinta tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tashi ya raya dare, yayi nafilfili, ba fa wai a watan Ramadana ba, yan uwa, a'a, yayi nafilfili ya raya dare har kafafunsa su tara jini. Takan ce masa, ya Rasulallahi, kai da Allah ya ce ya maka gafaran zunubanka na baya da na ƙarshe, na wanda ka yi da ma wanda nan gaba in za ka yi, saboda Allah ya ce maka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, sannan kuma kake wannan wahalar da kanka wurin raya darare da nafilfili. Yake ce mata, Aisha, afala akuna abdan shakura? Idan Allah ya yi min haka, to ni kuma ba zan gwada masa ni bawa ne mai godiya ba? To amma har haka, jama'a, an ruwaito Annabi idan watan nan ya zo ƙarshe, kwana 10 na ƙarshen nan, yakan ɗaura ɗamararsa ya nisanci iyalansa, ya ƙara ibada a ciki, yake koyar da wasu ayyuka. Idan Ƙur'ani yake karantawa, ya ƙara yawan abin da yake karantawa. An ruwaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibrilu yakan zo min duk Ramadana mu karanta Ƙur'ani da shi iya inda aka saukar. Amma shekaran ƙarshe da Annabi ya zo zai rasu, wato a wannan shekaran Jibrilu da ya zo aka sauka, sai aka sake komawa a cikin wayannan kwanaki na ƙarshe aka koma wani sauka. Jama'a, me yake koya mana a nan? Mu dage, mu doge, mu kama hanya, mu tsaya, mu tsaya kofan Allah, mu ƙara yawan ibadu da muke yi. In ka saba yin wani subu'i naka, ka maimaita. In nafilfili na tarawihi kawai kake yi, to ga Ramadana ta zo ƙarshe, haɗa da tahajjudi ka ƙara. Izan alherin da kake yi kaɗan ne kuma gashi ka samu dama da yawa, to ka sake ƙarawa, ka yawaita. Yadda aka yi alheri wa bayin Allah a farkon watan Ramadana wurin taimaka musu raɗaɗin zafin yunwa da za su ji, raɗaɗin talauci da suke ciki, raɗaɗin rashin samun natsuwa da hankalinsu ya kwanta, to yanzu ga Ramadana ya zo ƙarshe, ana kiranka, ya baghi alkhairi abghil, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi ka fuskanto. Kwanakin Ramadana sun zo ƙarshe, kwanakin Ramadana na ban kwana, kwanakin Ramadana na zaƙi, lokacin da za a yi ibada a samu alkhairi. In Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar gidansa, zai bar iyalansa, zai tare a masallaci, zai ɗauki wasu ƙarin ibadu akan waɗanda yake yi a farkon Ramadana kwana 20 da ya wuce, a wayannan kwanaki na ƙarshe yake itikafi, a wayannan kwanaki na ƙarshe yake barin iyalansa ya kwana a masallaci, a wayannan kwanaki na ƙarshe yake ƙara yawan ibadarsa. Ashe mu mun zamo balle jama'a, ashe mu ya kamata mu dage, ashe mu ya kamata mu doge. Yanzu nan mu ƙara yawan ibada, mu ƙara yawan kusantan Allah, mu ƙara yawan zikiri, mu yi ƙoƙarin ganin abin da ya rage a Ramadana nan mun ribace shi, ganin cewa mai yiwuwa a baya wasu mu mun yi sakaci, wasu dararen sun wuce mana ba mu samu yadda muke so ba, wayansu dararen mun yi ba mu yi da yawa ba. To yanzu ga shauran dararen Ramadana da suka rage, saboda haka mu yi ƙoƙari. Jama'a, kar a manta, a cikin waɗannan darare 10 da suka rage, ko in ce waɗanda ma yanzu ba su kai 10 ba, a nan fa aka fi kyautata samun daren Lailatul Qadri, wanda shi ma wani magana ne za mu zo mu yi akai mai yawa mai faɗi, ya kai ma darasi guda. To amma ya kamata mu tsokatar da, wato mu kawo mutane tsokaci a kai na cewa a faɗaka a gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa a cikin waɗannan darare mutum zai iya yin sakaci ya bar daren ya wuce yana taransa ko yana tsammaninsa a wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwaɗaitar da cewa ko shaura kwana 9 dararen su ƙare, ko shaura kwana 7 dararen su ƙare, ko shaura kwana 5 dararen su ƙare, ko shaura kwana 1 ma, ko kwana 3. To a yi ƙoƙari dai a dage a yi yawaita ibada har a dace a ce an yi ibada a ciki. Yana da nasa falala, amma yadda ake so yanzu wa'annan kwanaki na 10 na ƙarshe shine mutum ya ribace su, ribace su wurin yawan karatun Alƙur'ani, ko da rana kana gani kana takara, ko da daddare in kana da tilawa kai ta yi, in ma baka da tilawa ga fitilu Allah ya kawo haske, yanzu zaka ga ko ina ana ganin takardu tarwal, buɗe kai ta karantawa, tashi kai ta nafilfili. In kana da zumunta, ka je ka sadar da su. Sadarwa wurin zuwa tattaki ka je inda suke, sadarwa wurin miƙa ɗan abin da Allah ya hore maka a hannunka in baya da yawa, in kuma yana da yawa, sada zumunta wurin raba wa talakawa da dangi da makota da masu buƙata. Akwai alherori a ciki, jama'a, da yawa. Wannan fa wanda yake naka kenan. Darasinmu na gaba zai yi magana har akan abin da Allah ya sa mana mu yi na kyautatawa talakawa na zakatul fitri. Amma a yanzu wannan darasi muna magana ne na ribatan kwanakin jumlatan da Allah ya yabe su a cikin Alkur'ani, inda yake ce: "Wal fajr wa layalin ashr." Allah ya rantse da alfijiri, alfajar ɗin nan da yake hudowa ko yaushe awa 1 kafin hudowar rana, Allah yana rantsuwa da shi. Kwanaki ko darare guda 10 da ake samun su a ƙarshen Ramadana, malaman tafsiri sun fassara wannan walayalin ashir da shi. Kwanaki ko darare 10 da ake samun su farkon watan Zulhajji, malaman tafsiri sun fassara wancan kwanakin ma da su. To har aka kai ga ana tambaya, wai da waɗannan darare guda 10 na Ramadana da kwanakin nan guda 10 na Zulhajji, shin waɗanne ne suka fi falala? Shin waɗanne ne suka fi daraja? Malamai suka yi ta kawo hujjoji, suka yi ta kawo bayanai da ayoyi da hadisai. Daga ƙarshe abin da aka tantance, a darare babu kaman 10n ƙarshe na Ramadana, don a ciki ake samun Lailatul Qadri. A wuni guda 10 babu kaman na farkon watan Zulhajji, don a ciki ake samun wunin Arfa. To kaga kenan ashe dukkan su ayoyin za su yi magana akan darare 10 na Zulhajji da kuma darare 10 na Rabi'u, na me yake da suna, na Ramadana. Ko ko a ka ce wuni 10 na Zulhajji da darare 10 na Ramadana. Babban abin da ake so, jama'a, shine mutum ya ribaci lokacinsa. Lokacinmu yanzu shine 10n ƙarshe. Wa'annan 10n ƙarshe masu tsada ne, wa'annan 10n ƙarshe masu amfani ne, 10n nan na ƙarshe masu ƙwace wa mutane ne. Za a je ranan da ka yi amfani da su ko ba ka yi amfani da su ba, sai ka ciza yatsanka ranan alkiyama da Allah yake kiransa yawmut taghabuni. Ma'anan yawmut taghabuni ya zo a cikin sura guda mai sura, Suratu Taghabuni, inda Allah ke cewa: "Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabuni." Akwai ranan da za a yi babban taro, taron da kowa sai ya halatta, taron da ba za a canza ranan da aka saba, wanda ba wanda ya san ranan sai Allah. In aka zo aka nuna maka ayyukan da ka aikata, musamman na alkhairi, sai ka ciza yatsa ka ce: "Ina ma da da yawa na yi su." Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ina ma wurin nesa ne." Can an jima sai aka ji ya ce: "Ina ma sabo ne." Can an jima sai aka ji ya ce: "Ina ma dukka ne, gaba ɗayansa ne." Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, kana fa wata magana kai kadai. Mun ji ka ce ina ma ya fi haka nisa, wato wurin ya fi yadda kake gani nisa. Mun ji ka ce ina ma sabo ne. Mun ji ka ce ina ma guda ne ba rabi ba." Sai ce: "Eh, Allah ne yake nuna wa bayinsa lanan alkiyama ladan da mutum zai samu cikin duhun dare da ya taso daga gidansa ya zo masallaci, irin ladan da ya samu na tattakin da ya yi da zunubansa da aka shafe na ɗaga kafafunsa da yake yi na takun tafiya ɗin." Sai ya ce in ya ga yawan ladan, ya ce ina ma gidan nasa ya fi haka nisa, kaga da ladan ya fi haka yawa. Shi ko wanda ya ce ina ma sabo ne, lada aka nuna masa tari guda na ya yi sadaka da tsohuwar riga. Tarin ladan da ya gani sai ce: "Kai, ina ma sabuwar rigarsa ya ba da." Kaga ashe da tafi wannan yawa kenan, maimakon na tsoho da na sabon ya fi yawa. Shi ko wanda ya ce ina ma guda ne, lada aka nuna masa na rabin dabino da ya ba da sadaka, sai ya yi burin ina ma da bai ci rabin ba, gaba ɗaya ya bayar, kenan da ladan ya fi yawa. To jama'a, mu ma fa mu yi ƙoƙari wa'annan darare da wunin da suka rage na Ramadana ɗin nan mu ribace su, kar mu zo lahira muna cewa: "Kai, ina ma na ciza yatsa, da ma wannan daren ban bar ko guda ɗaya daga ciki ya wuce ba, da ma wannan wuni na ƙarshen Ramadanan nan ban bar ko guda ɗaya daga ciki ya wuce ba." Ashe kenan mu dage, jama'a, mu ribaci lokacinmu.
Babu wanda yake da amfani da amfanarwa kamar mutumin da yake amfani da lokacinsa. Saboda jama'a, shi lokaci idan mutum ya yi amfani da shi, to zai ribata ne, zai samu alkhairi. In ya bari lokaci ya wuce, ba inda zai je ya samu wani. Yanzu wannan Ramadanan nan, jama'a, mu ɗauka shine kaɗai wanda Allah ya bamu, shine kaɗai Allah ya arzuta mu da shi, shine kaɗai abin da ya rage a rayuwarmu, don na baɗi bamu da tabbacin za mu kai. Ashe ko kenan kwanakinsa ya rage, su za mu dage, mu doge, mu yi ta yawan ibada, mu yi itikafi in mun samu dama, ko da a masallatan unguwa ne, tunda masallatan Juma'a yanzu ga halin da suke ciki. Mu yi itikafi, mu yi tahajjudi, mu yi tarawihi, mu yawaita karanta Qur'ani, mu sada zumunta, mu aikata alkhairi saboda mu ribata. Haka zai amfane mu, haka zai amfanar da mu, kuma zai taimaka mana gyara kurakuranmu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ramadana Allah ya kasa shi kashi uku. Kashin farko, Allah zai yi ta yi wa mutane gafara. Wannan goman farkon na gafara za a yi ta yi wa mutane na zunuban da suka shigo da shi daga wancan Ramadana na bara zuwa wannan. Goma na biyu sai a yi ta raba rahama. Ka zamo zunubi ya wanke, an ɗaure shaidanu, an kulle wuta, to rahama za ka yi ta ɗiba, garaɓasan alheri, lada, ka yi aiki kaɗan a baka da yawa. Bacci ma in kai a wannan wata, lada za a rubuta maka. Goman ƙarshe kuwa sai a tara bayin Allah duk a ce an mana wato yantawa daga barin shiga wuta, waɗanda da sun yi laifi ko mun yi laifi, an ce ga hukuncin mutum ya je wuta, Allah sai ya yanta shi. Jama'a, mu dage, mu doge, mu yi ƙoƙarin wannan wata mu ribata kwanakin 10 na ƙarshe. Allah ya amfanar da mu a ciki. Allah ya saka wanda suke ɗaukar nauyin wannan shiri da alkhairi. Mai wannan gidan talabijin shi ma Allah ya taimake shi. Masu kallo da sauraro duka, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi matsalolinmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.